A yanzu haka ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ba abin da take buri sama da ta ga ta ɗauki ɗan wasan Barcelona, wato Fermin Lopez, zuwa Ingila domin ci gaba da fafata wasa a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea. Chelsea, saboda matuƙar son da take na ganin ta ɗauki wannan ɗan wasa, a shirye take da ta ƙara wa ɗan wasan na Barcelona albashinsa wanda yake ɗauka yanzu a Barca zuwa riɓanyawa guda biyu domin ya ci gaba da fafata wasa a Chelsea in har ya yadda ya koma waccan ƙungiya. Fermin Lopez dai na ɗaya daga cikin shalelan Hansi Flick a tsakiya, duk da cewa baya buga wasa a koda yaushe, ɗan wasan ya kasance mai ɗaukar damar shi da zarar an bashi. Ɗan wasan ya ƙware a wajen kai farmaki na kai tsaye da kuma dokan ƙwallo ta je inda yake so, sannan kuma in aka buga ƙwallo domin ci, ɗan wasan ya kasance wanda ya iya irin tsayawa a wajen domin samun wannan ƙwallo. 'Yan amana, shin kuna ganin tashin shi daga Barca, ko kuma idan Barca ta yadda ya tashi, ba matsala ba ne a tsakiyar Barcelona? Bayyana mana ra'ayi, 'yan amana. Na gode, a huta lafiya.